Har yanzu dai cece kuce ne da yake ci gaba da barkewa a cikin zukatan al'umma da kuma kafafen sada zumunta a ƙasar ta Najeriya. Jim kaɗan dai bayan ajiyar Juma'a da aka ji an sanar da cewa an kore duk wasu hafsoshin tsaron ƙasar, inda nan take aka maye gurbinsu da wasu, wanda daga cikin su da su Christopher Musa, wanda ya jima yana bayyana akan cewa sun yi imani da kuma rantsuwa za su kare demokaradiyya domin demokaradiyya ta ci gaba da ɗorewa a ƙasar ta Najeriya, ba za su taɓa yarda da juyin mulki ba. Tufannin 'yan Najeriya ne da ke ci gaba da jita-jita akan cewa tabbas wannan cire sanda aka yi baya rasa nasaba da jita-jitan da ke yaɗawa kan cewa ana ci gaba ana so a yi wa Tinubu juyin mulki ne, wanda hakan ne ya kawo wannan cikatsin da kuma sauye-sauye. Mutane da dama yadda suke ci gaba da aika sako, inda jam'iyyar ADC ita ma ta fito ta yi magana kan cewa ya kamata Tinubu da kansa ya fito yawa 'yan ƙasa bayanin dalilan cire wa'innan jami'an tsaron. Amma dai muna ɗauke da wasu rahotanni na wasu dalilai da aka bayyana kan cewa su ne dalilan da ya sa aka cire hafsoshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Sannan masu sauraro kuma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Amma dai kafin mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna dai so da ku danna mana subscribe, danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da can fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa sauya hafsoshin tsaro da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi baya da alaƙa da jita-jitar yunƙurin juyin mulki da mutane suke ta cewa kamar an yi sauye-sauyen ne saboda yunƙurin Tinubu na tsoron kada a masa juyin mulki a ƙasar. Fadar shugaban ƙasar ta ce korar da aka yi musu wani mataki ne da aka ɗauka domin kawo sabon shugabanci da kuzari ga rundunonin tsaron ƙasar ta Najeriya, ba wai an cire su ba ne saboda jita-jitan za a yi juyin mulki. Mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya bayyana shine dai ya bayyana ka ga gidan jaridar Punch, kamar da Giro 24 TV ta samo rahoton take gabatar muku. Bayo Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya yi amfani da ikon da doka ta bashi a matsayin kwamandan rundunonin sojoji wajen sauya shugabannin domin inganta aikin tsaro. Ya ce shugaban ƙasa yana da cikakken iko na naɗawa ko kuma cire duk wani hafsoshin tsaro domin shi ne babban kwamandan rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Bola Tinubu shi ne dai babban kwamandan rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta kowane ɓangare, yana da ikon naɗawa kuma haka zalika yana da ikon cire duk wanda yake so. Kamar yadda Bayo Onanuga kenan ya bayyana kan cewa Tinubu fa shine dai shugaban hafsoshin tsaron rundunar sojojin ƙasar, shine hafsoshin tsaron sojojin ƙasa ta Najeriya, yana da iko da kuma daman duk wanda yake so ya sauya da kuma duk wanda yake so ya kora ko ya naɗa nan take. Sai dai kuma nasa ɓangaren, babban mai taimakawa shugaban ƙasa Tinubu kan harkokin yaɗa labarai, wato Tope Ajayi, ya bayyana cewa sauyin ya biyo bayan shekaru 2 na aiki a ƙarƙashin tsofaffin hafsoshin tsaron. Ya ce manufar Tinubu kan korar ita ce kawo sabon salo, hangen nesa da kuma kuzari cikin tsarin tsaro. Kamar yadda Tope Ajayi ya bayyana kan cewa wa'annan su ne asalin manufar da Tinubu ya sa aka yi wannan sauye-sauye, saboda tsarin tsaro da kuma hangen nesa da kuma wani sabon salo na tsaro. Ya ce wannan ba martani ba ne ga jita-jitar juyin mulki. Shugaban ƙasa yana jin aikinsa bisa doka. Shugabanni sun shafe shekaru 2 akan mukamin, wanda hakan ne ya sa a ga dace a canza su domin a samu wata sabuwar tafiya na ingantacce tsaro a cikin ƙasar. Kamar da Tope Ajayi ya ce, ya ƙara da cewa gwamnati na fuskantar matsalolin tsaro a yankuna daban-daban, irin kama daga su Boko Haram a arewa maso gabas da kuma 'yan bindiga a arewa maso yamma. Har ila ya ce akwai 'yan IPOB, wato 'yan ta'addan na 'yan Biyafara masu yunkurin ganin an raba ƙasa, da kuma 'yan ECN a kudu maso gabas, ga kuma garkuwa da mutane a kudu maso yamma da kuma rikice-rikice a arewa ta tsakiya, wanda ya ce hakan suna ɗaya daga cikin nasabobi da kuma dalilan da ya sa shugaban ƙasan ya ga ya dace da a sauya wa'innan hafsoshin tsaro wanda suka kwashe sama da shekaru 2 da watanni zuwa ɗaya suna kan karagar suna riƙe da wa'innan madafun ikon. Ajayi ya bayyana cewa yawan kuɗin da ake kashewa kan harkokin tsaro ya yi yawa a cikin shekaru 15 da suka wuce, abin da ya rage kuɗin da ake iya amfani da su wajen inganta sauran sassa na tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce a cikin shekaru 15 da suka wuce, ku duba kasafin kuɗin ƙasa, tsaro ne ke ɗaukar kaso mafi tsoka. Shugaban ƙasa yana son magance wannan matsala gaba ɗaya domin kuɗin da ake kashewa a harkar tsaro ya koma kan manyan ayyuka kamar wutar lantarki, hanyoyi, ilimi da kuma kiwon lafiya a ƙasar ta Najeriya. Kamar da Tope Ajayi ya ce, inda Ajayi ya ƙara da cewa duk wanda shugaban ƙasa ya naɗa, ko minista ne ko shugaban hukuma ko hafsan tsaro, yana aiki ne bisa amincewar shugaban ƙasa ba tare da tabbacin Wa'adin aikin ba, a'a, yana tafiyar da aikinsa ne a bisa tabbacin shugaban ƙasa. Ko a yanzu shugaban ƙasa in ya naɗa, ko da bayan mintuna ne ko awanni ko sakwanni, yana da ikon sauyawa, domin shi ne dai shugaban duk wani hafsoshin tsaro na ƙasar ta Najeriya. Kowane jami'in gwamnati yana aiki ne a ƙarƙashin amincewar shugaban ƙasa. Ba wanda ke da tabbacin wa'adin aiki sai shugaban ƙasa da mataimakinsa kawai. Su ne dai suke da tabbacin aiki, daga iya shugaban ƙasa sai kuma mataimakinsa. Amma duk wasu sauran mukaman da aka bayar, shugaban ƙasa yana da ikon sauya su nan take. Sai dai kuma jam'iyyar ADC a ƙasar ta Najeriya ta aika wani zazzafan saƙo mai zafi ga shugaban ƙasar Najeriya a bisa wannan sauye-sauye da aka yi. Jam'iyyar ADC ta nemi Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa 'yan Najeriya gaskiyan dalilan da suka sa aka canza hafsoshin tsaro cikin gaggawa. Shugaban Bola Tinubu dai ya kora hafsoshin tsaro ne tare da maye gurbinsu da sababbi a ranar Juma'a 24 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya fitar, wadda aka sanya a shafin Twitter wato X. Bolaji Abdullahi ya nuna damuwa kan yadda sauyin ya zo bayan jita-jitar yunkurin juyin mulki da aka rawaito a kwanakin baya. Ya ce, ko da yake mun amince cewa shugaban ƙasa yana da cikakken iko a matsayinsa na kwamandan rundunonin sojoji na yin irin wannan sauyi idan ya ga dama, abin damuwa shine cewa hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake tare ɗin cewa za a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Bolaji ya ƙara da cewa jam'iyyar ta kuma ce amsoshin da gwamnati ke bayarwa game da jita-jitar juyin mulki sun nuna rudani da rashin gaskiya, a maimakon a fito da cikakken bayanin da zai tabbatar da kwanciyar hankalin al'umma. Saboda aina magana ba juyin mulki ba ne, kuma an kama sojoji 16 wanda kuma cikinsu duk manya ne, daga kaftin sai lieutenant sai general. Sannan kuma yanzu an zo duk wasu hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya an zo an sauya duka, abin fa bai wuce cikin sati guda ba. Dole ne 'yan ƙasa su shiga cikin rudani, dole ne shugaban ƙasar ya fito ya yi wa 'yan ƙasa cikakken bayani na gaskiya abin da yake tafiya. Ya ce, mun lura cewa kusan dukkanin shugabannin tsaron da aka sauya an naɗa su ne shekaru 2 da watanni 4 da suka gabata, kuma babban hafsan tsaron ƙasa an naɗa shi a matsayin hafsan sojojin ƙasa shekara ɗaya da ta gabata. Wannan sauyi yana da illoli masu zurfi ga daidaiton rundunonin tsaro, don haka ba zai yiwu a ɗauki irin wannan mataki ba ba tare da dalilai masu ƙarfi ba. ADC ta buƙaci Tinubu ya yi bayani. Jam'iyyar ta ce gwamnatin tarayya na da haƙƙin bayyana wa 'yan ƙasa abin da ya faru a zahiri domin tabbatar da gaskiya da kwanciyar hankalin ƙasar ta Najeriya. Ya ce a bayyane yake cewa gwamnatin Tinubu ta fara karkacewa daga muhimman lamura, tsaro na taɓarɓarewa, 'yan ta'adda na dawowa a wasu yankuna, kuma 'yan bindiga na ci gaba da mamaye wasu sassa na ƙasar nan, kuma ga wannan sauye-sauye da aka ji Tinubun ya yi. Jam'iyyar ADC ta zargi gwamnati da mayar da hankali kan siyasar ci gaba da mulki maimakon kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa, tana mai cewa sauyi a jagorancin rundunonin sojoji zai ƙara haifar da jita-jita da hasashe a tsakanin jama'a. Da suke ganin cewa kamar a zo a fito a yi wasu jawabai wanda hakan zai ƙara nuna 'yan ƙasa cewa eh, tabbas fa da gaske ake. Da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ganawa ta farko da sabbin manyan hafsoshin tsaro na ƙasar da ya naɗa a ranar Juma'a, wato a jiya kenan. Tinubun dai ya yi wannan sauye-sauye ne inda kuma nan take ya ƙara ganawa da su, kuma da aka ba su dama su fara aiki nan take ba tare da wani jinkiri ko kuma wani kasalandan ba, inda nan take aka naɗa su kuma aka ba su damar ɗaura ɗamarar fara aiki. Wato a jiya Juma'a aka yi wannan sauye-sauye, kuma kazalika a jiya Juma'a ɗin daidai nan take dai suka fara aiki.